Yau Laraba 23 ga watan Agusta na shekara ta 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labaran.
Kimanin 'yan Afirka 7,000 ne da suka gaza yin ƙaura zuwa Turai suka makale a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da watan da ya gabata. Yau Laraba jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai wani hari cikin dare wanda ya lalata ababen more rayuwa. Haka kuma za a ji cewa wani jirgin sama na India ya sauka a duniyar wata, wanda ya zama jirgi na farko da ya taɓa kudancin duniyar wata, in ji hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu kuma, kamar yadda kuka ji a cikin kanin labaran, za a ji yadda hukumomin Nijar suke shirin tunkarar matsalolin bakin haure tun bayan rufe kan iyakokin ƙasar da sojojin juyin mulkin ƙasar suka yi.
Muna nan ga yin aiki gadan-gadan don a samu a tallafa ma wannan bakin haure kuma a gidansu cikin lami lahiya. Abin da ya kawo dan cikas bisa liƙe bauda ne, kun san da iyaka duka an liƙe su.
To sannan za a ji cewa jam'iyyar Republican tana shirin gudanar da wani babban taro a yau. Bayan haka kuma za mu kawo muku shirin Arewa a Yau na Nasiru Adamu El Hikaya. Sai kaɗan daga cikin sakonnin da kuke aiko mana ta imel. Yanzu dai sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Kimanin 'yan Afirka 7,000 da suka gaza yin ƙaura zuwa Turai ne suka makale a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da watan da ya gabata, inda jami'an tsaron shugaban fadar ƙasar suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da ke yammacin Afirka bisa tafarkin demokaradiyya. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rufe sararin samaniyan ƙasar, sannan kuma ƙasashen yankin su ma sun rufe iyakokin ƙasar a wani ɓangare na takunkumin tattalin arziki, lamarin da ya sa ke da wuyar fita ga mutane. Nijar dai wata muhimmiyar hanya ce ta hijira ga 'yan Afirka da ke ƙoƙarin isa ƙasar Libya a matsayin hanya ta tsallaka tekun Mediterranean zuwa Turai. Yau Laraba jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai wani hari ta sama cikin dare wanda ya lalata ababen more rayuwa tare da lalata dabban tan na hatsi a tashar jiragen ruwa na Izmail da ke yankin Odessa. Mataimakin firaministan ƙasar Ukraine, Alexandra Krokov, ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa an noma hatsin ne saboda ƙasashen Masar da Romania. Kubrakov ya ce harin ya lalata wasu tashoshin hatsi da wuraren ajiyar kaya kuma ya rage ƙarfin fitar da kayayyaki daga tashar da kashi 15 cikin 100. Ya ce ya kamata duniya ta fahimci cewa hare-haren da Rasha ke kaiwa tashoshin jiragen ruwa na Ukraine tamkar kai hare-hare ne kan ƙasashen Afirka da Asiya da ke buƙatar abinci. Kubrakov ya ce rashin barin ƙara lalata tashar jiragen ruwa aiki ne ga duniya. Wasu fusatattun masu zanga-zanga sun kai su mame a ofishin jam'iyyar Baath mai mulki a lardin kudancin Siriya. Wannan hari dai na zuwa ne a daidai lokacin da zanga-zangar adawa da gwamnati ke ƙara tsananta a lokacin da ake fama da matsananciyar matsalar tattalin arziki da ta addabi ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Masu fafutuka na adawa sun faɗi yau Laraba cewa masu zanga-zangar sun kuma rufe wani ɓangare na babban hanyar da ta haɗa lardin Suwaida da ke da rinjayen Druze da Damascus, babban birnin ƙasar, a zanga-zangar adawa da gwamnati ta ɓarke a daren Talata. Zanga-zangar da ta samo asali ne sakamakon taɓarɓarewar yanayin rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki da ya biyo bayan matakin da shugaba Bashar al-Assad ya ɗauka a makon jiya na ruɓanya albashin ma'aikatan gwamnati da kuma kuɗaɗen fansho. Har yanzu zanga-zangar bata yaɗu zuwa Damascus, babban birnin ƙasar ba, da kuma manyan biranen ƙasar da suka da Aleppo da Hamas ba.
Nan ba da jimawa ba, Sarfilu zai dawo da kashin labaran na biyu. Yanzu dai ga rahotonmu na farko wanda ke cewa tun bayan da sojojin juyin mulkin Nijar suka rufe kan iyakokin ƙasar, bakin haure da ke hankoron ƙetarawa zuwa ƙasashen yamma suka makale kana suka shiga halin matsi, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud ya aiko mana daga Agadas.
Halin da bakin haure ke ciki a Nijar na ƙara taɓarɓarewa bayan juyin mulkin sojoji, sakamakon yadda ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da yarjejeniyar yaƙi da kwararar masu neman tsallakawa Turai ba bisa ka'ida ba.
Ni sunana Ali Alhatu, dan Nasarawa State ne lafiya. A halin yanzu gaskiya mun zo nan mun dan shafa lokuta kuma ba magana ci balle sha da shauransu. Muna neman agajin da za su iya mai da mu gidaduwan mu, to shine muke tsaya muke jira. Eh, muna da mata da yara da shauransu.
Gaskiya muna fuskantar rahin gurin kwana, duba dai da nake ba wanki ba wanka.
Suna na musu Barau Idi Kano. Wallahi yanzu muna cikin halin matsala, muna cikin halin kunci, ga yunwa kuma ga rashin wajen kwanci. Wani lokacin ma dai mu kwanta ƙasa. Alje muka to zawa na yaya ko muka zo shiru ne ga mu ko mu ganin mu ba a shi yasa.
Yanzu haka dai akwai bakin haure kusan 4,300 da ke rarrabe a cikin cibiyoyi huɗu da ke cikin jihar Agadez. Jihar Agadez ta zama matattarar bakin haure da ke neman zuwa Turai tun a shekara 2015, wanda hukumomin Nijar suka fara aiwatar da manufar rage yawan tururuwar bakin haure waɗanda aksarin suke bi ta Agadez kafin su isa Libya domin tsallakawa zuwa nahiyar Turai. To sai dai tun bayan takunkuman da ƙasashen Afirka ta Yamma suka sanya wa Nijar, hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskantar tsaiko ta ɓangaren tura bakin haure zuwa ƙasashen su na asali. Azawa Muhammad jami'i ne a hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da bakin haure.
Yanzu dai muna da migran 4,300 muke da cikin centre de transit da muke da na Assamaka, Arlit, Agadas da Dirku. Muna nan ga yin aiki ga dangadan don a samu a tallafa mu wannan bakin haure kuma a gidansu cikin lami lahiya. Abin da ya kawo dan cikas bisa liƙe bauda ne, kun san da iyaka duka an liƙe su. Yanzu kenan aikin da muke nan gayi dakatawa ne muke yi sai an buɗe iyaka sannan mu samu su fita su cikin garuruwan su. Aiki ne wanda za a taimaka masu bakin haure wanda suke bisa hanyoyi wanga wanda suke neman tahiya ko wanda suke dawowa. Su wanda suke dawowa su ne ake kama ma su samu su koma gidansu cikin muhimmanci.
Ita dai Nijar ta rattaba hannu tsakaninta da ƙungiyar tarayyar Turai kan wata yarjejeniya da ke ƙara ƙaimi wajen yaƙi da bakin haure da ke hijira ba bisa ka'ida ba. Tana inganta iyakoki da bayar da dama ga waɗanda ke rayuwa daga ƙaura a ƙasar don gudanar da wasu harkoki ta yadda za su yi watsi da ra'ayin zuwa Turai. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid Mahmud. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Sarfilu ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Wata kotu a Kenya ta baiwa kamfanin da ya mallaki Facebook Meta da wasu masu gudanar da ayyuka da suka shigar da ƙara a kotu kan korarsu ba bisa ka'ida ba wa'adin kwanaki 21 don warware takaddamar da ke tsakaninsu ba tare da kotu ba, kamar yadda umarnin kotun ya nuna a ranar Laraba. Masu gudanar da ayyukan Facebook 184 suna karan Meta da wasu 'yan kwangila biyu bayan sun ce sun rasa ayyukansu daga kamfanin Sama saboda sun shirya ƙungiya. Masu shigar da kara sun ce an sanya su cikin jerin sunayen da ba za su taɓa samun irin aikinsu ba a kamfanin na biyu, Majorel na Luxembourg, bayan da Facebook ya sauya 'yan kwangila. Bangarorin biyu za su bi hanyar sasantawa ta wannan koke ba tare da kotu ba, in ji umarnin kotun ɗa'ar ma'aikata wanda lauyoyin masu shigar da ƙara da Meta da Sama da kuma Majoral suka sanya wa hannu. Iran ta yanke wasu maza bakwai da wata mata hukuncin zaman gidan yari bayan samun su da laifin taimaka wasu maza biyu da aka yanke hukuncin kisa a baya bayan da suka kashe wani jami'in sa kai a zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasar a shekarar ta gabata bayan mutuwar Mahsa Amini a hannun 'yan sanda. Kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka rawaito yau Laraba, hukuncin na zuwa ne daidai lokacin da aka cika shekara guda da rasuwar Amini a ranar 16 ga watan Satumba, yayin da hukumomi suka tara masu fafutuka da sauransu a wani yunkuri na murƙushe duk wata adawa da ke gabansu. Daga cikin waɗanda aka yanke hukuncin har da wani likita da aka yanke masa hukuncin shekaru 15. A yayin zanga-zangar, likitoci da suka yi jinyar waɗanda suka halarci zanga-zangar sun fuskanci tsangwama da kame. Daga ƙarshe, wani jirgin sama na Indiya ya sauka a duniyar wata wanda ya zama jirgi na farko da ya taɓa kudancin duniyar wata, in ji hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar. Yunƙurin da Indiya ta yi na sauka duniyar wata a ranar Laraba ya zo ne kwanaki bayan jirgin Luna 25 na ƙasar Rasha, wanda shi ma ya nufi kudancin duniyar watan kuma ba a gano shi ba, ya faɗa cikin wata. Wannan da shine karo na biyu da inda ta yunkurin kaiwa ga tudun mun tsira shekaru 4 da suka gabata. Jirgin ruwan Indiya ya faɗo a lokacin da yake yunkurin tunkarar ƙarshe. Indiya ta zama ƙasa ta huɗu ta cimma abin da ake kira sauka mai kyau a duniyar wata, matakin da Amurka da China da tsohuwar tarayyar Soviet suka yi. Duk da haka, babu ɗaya daga cikin waɗancan jiragen da ya sauka a kudancin duniyar wata.
Ɓangaren kudu, inda filin yake da kaushi da tuddai, ba a taɓa yin bincike ba. Aikin na yanzu mai suna Chandrayaan 3 ya fashe a sararin samaniya a ranar 14 ga watan Yuli.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba daga nan Amurka. A daren yau Laraba ne ake sa ran cewa jam'iyyar Republican za ta yi babban taro na farko da zai share fagen gangamin yaƙin neman zaɓe da za a yi a Amurka baɗi shekara ta 2024, wato inda 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyar za su yi muhawara. Ga dai Hafiz Baballe da fasarar rahoton Steve Herman.
Yayin da 'yan takara ƙarƙashin jam'iyyar Republican za su bayyana a dandalin muhawara a filin wasa na Milwaukee a daren yau Laraba, babban ɗan takarar da ke kan gaba, tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, ya ce ba zai shiga cikin muhawarar ba. Ɗaya daga cikin waɗanda ake sa ran za su shiga muhawarar, tsohon gwamnan New Jersey Chris Christie ne, ya yi ƙaurin suna wajen sukan lamarin Trump. Sauran 'yan takarar da suka hada da gwamnan jihar Florida Ron DeSantis da tsohuwar gwamnan jihar South Carolina Nikki Haley sun ɗauki wasu hanyoyin shawo kan ainihin 'yan jam'iyyar masu biyayya ga Trump da cewa za su iya aiwatar da ajandar tsohon shugaban ƙasar ta masu ra'ayin riƙau ta Make America Great Again ba tare da cin karo da doka ba da sauran rigingimu. Akwai kuma tsohon mataimakin shugaba Trump, Mike Pence, wanda ya kare bikin tabbatar da shaidar sakamakon zaɓen 2020 wanda ya saba wa muradun Trump. Har yanzu yana ƙasa a yawan ƙuri'un jin ra'ayin masu jefa ƙuri'a na 'yan Republican na 2024.
Referred to my hands, if they're small, something.
Yana magana kan hannuna, idan sun kasance ƙanana, wani abu kuma dole ne ya zama ƙarami. Farfesa Stephen Panward, masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Mary Washington, ya yi harsashen cewa duk da yake babu Trump a dandalin muhawarar yana furta kalamansa masu tada hankali, galibi tattaunawar za ta kasance game da shi, shi har da tuhume-tuhume sama da 90 da tsohon shugaban ƙasar ke fuskanta kan laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa kafin, lokaci da kuma bayan shugabancinsa.
It creates a very, very difficult environment for the other Republicans because they have their own idea.
Yana haifar da yanayi mai matuƙar wahala ga sauran 'yan Republican saboda suna da nasu ra'ayoyi game da abin da suke so su yi kan muhimman batutuwa kamar tattalin arziki ko Ukraine ko shige da fice. Amma wannan ba yana nufin za su sami damar yin magana a kai ba, za a tambaye su game da Donald Trump. Muhawarar ba za ta yi wani tasiri sosai ga Trump ba, zai ci gaba da kasancewa kan gaba ba tare da la'akari da abin da ya faru ba. Amma ga sauran za a iya samun wani abu mai kyau ko mara kyau wanda zai canza yawan ƙuri'unsu sosai, in ji Farfesa Jordan Tama na Jami'ar American University.
We've seen from debates in past election seasons that candidates sometimes have a moment in a debate that ends up disqualifying them because they were bad.
Mun gani daga muhawarar da aka yi a lokutan zaɓe da suka gabata cewa 'yan takara a wasu lokuta kan yi wasu abubuwa da za su kai ga hana su takara saboda ba su da kyau.
We also seen moments in debates where candidates have said something that
Mun kuma ga wasu lokuta a muhawarar da 'yan takara suka faɗi wani abu da ya jawo musu hankalin masu zaɓe sosai ta hanya mai kyau da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kowane ɗan takara a dandalin a daren nan na yau Laraban nan zai yi fatan ƙoƙarinsa ya zaburar da su a nan, yayin da 'yan jam'iyyar Republican za su taru a birnin don zaɓar wanda zai tsaya musu takara a babban zaɓe na watan Yulin shekara mai zuwa.
To Hafiz Baballe kenan da fassarar rahoton Steve Herman. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu na VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Sannan kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa adireshin mu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau.
Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu.
Sabon shirin Arewa a Yau zai duba muhimmancin ziyarar gidajen marayu da sauran marasa galihu da ke kowane yanki na arewacin Najeriya. Ƙungiyoyi da masu tallafawa kan ziyarci irin waɗannan gidaje don ganewa idonsu halin da yara ke ciki da raba musu abin da ya sauwaka. An samu ƙarin marayu a arewacin Najeriya sanadiyar illar 'yan ta'adda, barayin daji da ma faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Ga ma fitinar ƙabilanci a wasu sassan. Yara na nan a gidajen mai, tashoshin mota da ma gefen gidajen abinci don neman tallafi.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Tawagar tallafawa marayu ta Khadija ƙarƙashin Hajiya Adama Amin Mai Agogo ta ziyarci gidan marayu na Aromi Messi da ke dab da dutsen Zuma a jihar Neja, inda marayu fiye da 100 ke zaune da samun karatu, magani da ma koyon dabarun rayuwa. Bayan ziyarar na zanta da Hajiya Adama Mai Agogo.
Yara ne wanda in ka kalle su ga su nan a zaune, in ka taimaka masu ma domin Allah kai ka jiyo. In ba kai domin Allah ba ma kai ka sani, ga su nan kawai yara ne wanda duk inda ka sa gaban su nan za su tafi. Yadda muka yi ta jan su a jiki, muka ba su wannan, mu ba su dai wasu happy at the end of the day dai suna ta tsalle. Mun yi dan raye-rayen mu, mun yi dan waƙoƙin makarantu dai, they are so happy at the end of the day.
An ce an kai musu hali littattafai da sauransu. Wato ya nuna kamar gidan marayu ne kuma ana koya musu karatu.
Eh, gidan marayu ne. Ita da ta yi hostel ɗin marayu ba ta gama ba, amma akwai ɗakin da suke kwana. Sai ta yi asibiti na kulawa da marayun. Sannan kuma sai ta zo ta gina makaranta na koyar da marayun. Sannan ta zo ta yi masallaci, sannan take koya masu Bible kuma. To abin da ya sa ma muka tafi da littattafai da biro da kilina da komai kenan.
Wato ya nuna yaran akwai musulmi akwai Kirista.
Eh, joint religion ne, akwai Muslims akwai Christians. Yanda take yi wa musulmai din haka take ko yau ma da muka je sai da mu 'yan yaran a ciki ta tsuntsunto su, wasu suka yi recitation na Holy Quran, wasu kuma suka yi recitation na Holy Bible. Retired staff ne na Ministry of Defense. Ta fara, ta ce ta fara da ɗan karɓan basussuka, ta yi wannan, ta yi wannan dai, a haka dai ta fara.
Ibrahim Daura, wanda shine direban motar tawagar, ya nuna tausayi ainu daga abun da ya gane wa idonsa.
Suna Lawal Ibrahim Daura, ganin gaskiya abin ya taɓa min zuciyata, saboda duk mai imani in dai ka je wannan wurin sai ka zubar da hawaye. To ni ma a wurin akwai wani yaro da na gani, ƙaramin yaro. Wallahi ya sa ni saura kaɗan zubar, sai na fita daga wurin na koma wajen zauna. Saboda haka ni ma insha Allah in dai za a koma, to ni ma zan ba da gudunmuwata.
Wato wannan ya nuna mutum da ya iya zuwa waɗannan gidaje na marayu ko asibiti, sai shi ma ko baya taimako zai so ya fara.
Gaskiya sai ya fara taimako ko da baya yi, in dai yana da ƙarfin imani, in Allah da sai ya fara taimaka, saboda yaran nan abin a duba ne, a taimaka musu ne.
Akwai yara ƙanana da za ka gani a wajen nan, za a iya cewa wasu yaran ba za su fi 'yan watanni ba an ajiye su, za su iya tashi ba iyayensu. Wannan tallafi idan misali ya tsaya, me kake tsammani zai faru da su?
Gaskiya akwai matsala, kuma yaran za su shiga wani mawuyacin hali. Saboda yara ne ƙanana wanda ba su mai taimaka musu sai Allah, sai wanda ya gani ke da imani zai taimaka musu.
Ɗazu ka ce miya ko wani abu da ka kalli yaran ya faɗo ma a ranka.
Wallahi da na kalli yaran kawai sai na tana yara na. Wata rana aka sai ta kasance da mu dole. Saboda haka ya kamata mu riƙa tallafa musu, saboda mu an muka mutu wata rana muka bar yaran mu, za mu samu wanda za su taimaka musu.
Wato ya nuna ba wai lalle ko da mutum ya tara wata dukiya ba ita ce za ta yi amfani ba fiye da mutum ya shuka abun alheri.
Gaskiya ba dukiya ba ce ba. In ka shuka abun alheri, duk abin da ka shuka shi za ka girba. In baka taimaka wa ba, ba mai taimaka duk dukiyarka. Wallahi yaran ka in dai ba su da wanda ba su shawara ya tallafa musu, ba abin da za su yi.
Wasu sun fi tunanin iyalansu da cefanen yau da kullum. Shi kuma na ga har kana cewa gudumawa ma kake so ka ɗauka daga abun da watakila ya kamata da ka sayi magi da sauransu ka kai gida.
In ka taimaki wani shine Allah bai taimake ka. Dan ba zan taɓa ko da na manta a baya. Wata rana Hajiya ta ake mu gidan marayu a nan unguwar Katsinawa. Wallahi akwai yara guda kusan shida da ni alƙawarin in Allah ya yarda dukkan sai na musu ɗinkuna. Dan matar da aka haɗa mai ita ta haɗa ni da yara. Nace in Allah da yaran da na kalle su kawai ina musu kallon kamar yara na ne. Nace insha Allah sai na ya taimaka musu. Wajen mutum shida a cikin su. Nace zan tallafa musu in Allah ya yarda.
Sun yi matuƙar baka tausayi.
Wallahi sun ba tausayi sosai sosai kuwa. Wallahi yara ne ƙanana. Inda in ba ana taimaka musu ba, to hakikanin gaskiya za su ga wani mawuyacin hali.
Mai gidan Hajiya Adama, Alhaji Awal Musa, da ke zama jigon tafiyar, ya ce yana shirye ya sadaukar da duk abin da ya mallaka don agazawa marayu.
Allah mun gode maka don saboda a taƙaice a cikin irin tafiye-tafiyen da muke yi, na farko Yana sa mutum ya ƙara zurfin imani, sannan kuma na biyu yana sa mutum ya zamanto cewa mai tausayi a rayuwarsa. Don saboda kamar da muka je nan hanyar Niger ɗin nan, wallahi har abin sai da ya sa ni na yi hawaye. Don saboda in aka ce yaro ya tashi ba uwa ba uba, ya zamanto rayuwar shi kawai gashi nan a hannun Allah, sai kuma yana tunanin in ya samu abin da zai ci yau, bai san ya zai karasa gobe ba. To sai ya zamanto cewa yanayin rayuwar yaran nan muka je muka gani, wanda kuma ni da kaina abin ya sa ni gaskiya tunani mai zurfi. Tunanin da ya sa ni kuma shine don saboda duk mutumin da yake tasowa rayuwa cikin irin wannan yanayin, in ba har ya samu wanda zai kula da shi ba, wallahi na farko a society mu ma gaba ɗaya muna cikin hatsari. Dalili kuma shine yana iya sa daga cikin yara mazan, don saboda rashin tarbiyya, rashin wanda zai faɗa musu, sai ka ga sun shiga cikin wani hali irin abin da ya shafe robbery ɗin nan da kidnappers nan da waɗansu abubuwa makamancin wannan. Su kuma na mace, in aka ce yau ga ta nan ya mace ce wanda ma su ne babban abin makula, sai zamanto cewa wanda suke tasowa, sai zamanto ta taso ta ga cewa ba ta da uwa ba ta da uba. In a yau babu wanda ya ja ta close to her, at the end of the day me za ta zama? Sai ya zama kawai su ne zaga suna yawon gantali. Kuma irin wannan abubuwan yana shafan mu ne mu, especially mu mutanen arewa. Akwai wani irin sakaci da muke da shi wanda ko da wani lokaci muna gida ba za mu fita mu ga abin da yake faruwa within the society ba, don saboda mai mu samu mu taimaka musu ba. To amma a yanayin yadda abubuwan yake faruwa, gaskiya kamar yadda ita ta buɗe baki ta ce wannan filin ma tana so ta gina gidan marayu, wallahi ina goyon baya 100%. In Allah ya huwace mun ya zamanto cewa yau na samu abin da nake buƙata, wallahi zan gina ma kawai ta sa marayu a ciki. Tunda me rayuwar namu kalilan ne. Yau duk abin da ka tara in zaka mutu zaka tafi da shi ne. So dole ne ya zamanto cewa kamar yanayin yadda abubuwa makamanci haka, in dai ba ka shiga ba to ba za ka sani. Shi yasa ko da wani lokaci yana da kyau in ka tsaya wajen ibadanka, kuma ya zamanto cewa kai ibadan naka ma kafin ya zamanto cewa cikakkiya ne fa, sai ya zamanto cewa fa kana da tausayi a rayuwanka. In babu wannan tausayin, ibadan naka ma kawai suna kake. To a yanzu dole ne ya zamanto cewa kowane rana muna ƙara girma ne, kuma kowane rana muna ƙara wayo ne, amma ya kamata mu dukkan gaba ɗaya a Najeriya nan, wallahi in dai a ce yau an samu halin wanda za a iya taimaka ma waɗannan marayu a rayuwa, ana ɗan zagawa su asibiti, waɗansu gurare da abin nan. A taƙaice ma wani abin da mutum zai yi in dai mummuna ne, wallahi in kai wannan tunanin, wallahi ba za ka iya yin shi ba. Dole ne kawai ka da ga Ubangijinka. Don me? Dan saboda yau in aikin gwamnati kake yi, kana tunanin cewa ga hanyoyi wanda kake ɗiban kuɗin gwamnati kana waɗansu abubuwa da shi. So in ka zauna ka duba waɗannan abubuwan, ka duba rayuwa da.